Matashi na matasa, matashi na matasa. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mabiya, na san wasu sun samu suna ta duba account na su ga me na sai na yi magana da na ce zan yi. To yanzu ga ta nan na zo zan yi. Kamar yadda na faɗa jiya, na wasu question hoto da mai girma gwamna Alhaji Yahaya Bello, na ce ina da magana. To magana ta guda ɗaya tal zan faɗa, ba wuce guda ɗaya zuwa biyu ba, sorry. Alhaji Yahaya Bello matashi ne, yaro ne ɗan shekara 46. Najeriya tsohuwa ce 'yar shekara 60 da wani abu. To Najeriya tana buƙatar yaro wanda zai tarairaye ta, tana buƙatar matashi wanda zai kula da ita. Kar mu sake mu yadda mu ƙara mara ma wani tsoho baya a Najeriya, saboda mun gano tsofaffin nan in suka hau mulki lafiyar su kuran suke nema, abin da ya rage musu a rayuwar sun san ba zai wuce shekara 10 ba. Sun hau su shekara 8 su nemi lafiya, ci abinci, su yi baccin su. Kar mu sake mu yadda mu ƙara goya ma wani tsoho baya a Najeriya ya mulke mu. Masoya da mabiya da ina kira ga baki ɗaya ga matasa na Najeriya, kudu da arewa gaba ɗaya, ku sani cewa wallahi mu fito mu ceci ƙasar mu, kar mu sake mu yadda wani tsoho ya ƙara mulkan mu. Mu zaɓi yaro matashi wanda zai iya riƙe mana Najeriya mu, zai iya kula mana da ƙasar mu. Duk waɗannan abubuwan ta'addancin da ke faruwa da kowa, ko gwamnati ne kai zai iya kiran ka ya ma ya yi magana da kai. Yaro ne matashi, ba za ka zanga zuwa kana ce mai baba ba, baba, baba, baba. A wannan za ka kira shi da sunan shi ne. Yaro ne matashi, bai ka girme shi ba, bai ka girme shi ba, baka ko ka girme shi baka haife shi ba. To ina kira ga 'yan Najeriya, ga matasa ga baki ɗaya. Ni sunana Zahraddeen Sani, kamar yadda kuka sani, na bar jam'iyya ta na dawo ƙarƙashin Yahaya Bello. A yi haƙuri, na gode masu.